A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Allahumma ya muallima Adam allimna wa ya mufahhim Sulaiman fahimna. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wallahu al-musta'anu ala ma tasifun. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A shirinmu na fassarar mafarki yau muna ɗauke da bayani akan mafarkin Alƙur'ani mai girma. Mafarkin Alƙur'ani mai girma. Bayin Allah salihai muminai mutanen kirki suna yawan yin wannan mafarki, suna yawan yin wannan mafarki, suna kuma yawan tambaya akan wai menene abin da wannan mafarki ya ƙunsa. Kai dai ka san mafarki ne na alkhairi. Mafarki ne na alkhairi. Ibnu Sirina ya ce wanda ya mafarki yana karanta Alƙur'ani to wani lokaci yakan iya nuni zuwa cewa yana neman haƙƙinsa ne. Kamar yadda karatun Alƙur'ani tare da mushaf a hannunka yakan yi nuni a bisa samun ɗaukaka da samun daraja. Kamar yadda yin karatun Alƙur'ani da murya kyakkyawa a cikin bacci yakan yi nuni zuwa samun matsayi maɗaukaki da buwaya da magana abar saurara wadda take abar kwaɗayi wurin mutane. Ma'ana wanda in ka gaya musu za su ji kuma za su saurara kuma mutane za su so su ji wannan magana taka. Wanda ya mafarki da wani mutum yana karatun Alƙur'ani, to shi wannan mutum wato yana samun hikima ne kuma yana wa'azantuwa. Kamar yadda wadda bata da aure budurwa in tayi mafarki tana karanta Alƙur'ani, hakan na nuni a bisa wato cimma burinta da kuma abubuwan da take kwaɗayi. Mai aure ita kuma wato yana nuni a bisa neman haƙƙoƙinta da abin da take nema. Al-Imamun Nabilisi ya ce karatun Alƙur'ani a bacci yana nuni a bisa umarni da hani. Ma'ana ai umarni, command kenan, wato a sa ka kayi kenan, da kuma a hana ka. Tunda Alƙur'ani abin da yake ɗauke da shi kenan. Ku yi kaza, ku bar kaza, ku yi kaza, ku bar kaza. Sannan karanta Alƙur'ani yana nuni a bisa nasara kan maƙiya. Idan maƙiya sun sawo ka a gaba kana ta fafutuka yaya za ka yi ka yi gwagwarmaya, kai mafarki kana karanta Alƙur'ani, to ka samu nasara akan magautanka. Kamar yadda karatun Alƙur'ani yake nuni ba tare da mushafi ba, ma'ana da ka kenan, a bisa ba da amana da umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Wanda ya mafarki yana yin khatiman Alƙur'ani a bacci, to wannan ma'ana yayi saukan Alƙur'ani, to wannan yana da lada mai yawa a gurin Allah kuma zai samu abin da yake buri. Wanda ya mafarki yana karatun Alƙur'ani wato amma kuma bai da kaya, tsirara kenan, to wannan kam suka ce yana bin son zuciyarsa ne da jin daɗinsa kawai. Abinda zai sa shi jin daɗi, ko mai kyau ne ko mara kyau ne, ko halal ne ko haram ne, kawai idonsa ya rufe wannan yake yi da kuma bin son zuciya. Allah ya tsare mu. Sannan karatun Alƙur'ani da jujjuya yadda yake, ka dinga jujjuya kalmomin kana karantawa, wata kalmar kana juya ta ba yadda take ba da gangan, to wannan yakan nuni a bisa ƙarancin amana da kuma saɓa alƙawari. Kamar yadda Ibnu Shahin ya ce karatun Alƙur'ani yakan yi nuni a bisa ilimi da kuma hikima. Ilimi da kuma hikima, yaɗuwarsu kenan. Sannan karatun Alƙur'ani, inji Ibnu Shahin, ya ce in mutum ya riƙe mushaf to yakan yi nuni a bisa samun gado. Kamar yadda karatun Alƙur'ani kake karanta shi amma baka sanin ma'anar abin da kake karantawa, to wannan ana baka labari za a yaye maka damuwarka ne. In baka da lafiya waraka ce ta zo. Karanta Alƙur'ani da cika karatun a bacci, tun ka faro shi Kai bacci gashi ka fara karatun Alƙur'ani a cikin baccin har ka kai ka gama karatun, sannan ka farka, kuma ka yi shi a bisa wato kyakkyawan tsari yadda yake. To wato labari ne da yake nuna mutum zai samu kyakkyawan ƙarshe. Allah ya ba mu wato cikawa da imani kenan. Allah ya sa mu cika da imani. Aka ce ganin mutum yana karatun Alƙur'ani kai kuma kana saurare a bacci, to yana nuni a bisa bin Alƙur'ani, wato kai kana ƙoƙarin biyayya ga umarnin Alƙur'ani. Kamar yadda karatun Alƙur'ani da sauke shi a bacci yana nuni a bisa cimma manufa da cimma buri. Haka yin karatun Alƙur'ani a bigiren da bai halatta a karatu ba, wannan yana nuni a bisa taƙaitawa wajen biyayya da ibada. Ibnu Gannam ya ce karatun Alƙur'ani mai girma daga mushafi yakan yi nuni a bisa alkhairi da albarka da zikiri, kamar yadda yake yin nuni zuwa shiriya da tuba. Sannan kai mafarki kana karantawa wani mutum Alƙur'ani, to wannan wato zaka laƙana masa hikima ne, zaka yi masa wa'azi kyakkyawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace, albarkan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ma'assalam.